Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Masu sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yanzu muna so mu magana a taƙaice dangane da jagora. A cikin wannan bayani namu muna so mu faɗi jagora, amma ba za mu faɗi siffofin shi ba. Muna so mu bayanin jagoranci da jagora ne kawai. A cikin bayani na gaban Allah ya kai mu, za mu bayani kan siffofin jagora. Game da jagora an yi maganganu masu yawan gaske, kuma an zo da dokoki masu yawa wayanda za su yi mana bayanin waye jagora. Musulunci ya sanya jagora ya zamanto hafizun alim. Annabi sai yana cewa ij'alni ala khaza'in al'ard, ka sanya ni prime minister. Inni hafizun alim, ni mai kiyayewa ne masani. Wannan manyan sifofi ne guda biyu na jagora. Sai dai ɗaya daga cikin sifofin jagora ne, amma ba shi ne ainihin jagoranci ba. Jagoranci ya fi kusa-kusa da abin da ya zo a cikin sifar inna khaira manista ajarta, fiye wanda ka sanya ɗan aikinka, alkawiyul amin, mai ƙarfi amintacce. Su ma duk da sifofi ne, amma ƙarfi yana ba mu ɗaya daga cikin abubuwan da aka yi amfani da su a cikin jagoranci. Jagora shine wanda yake da tasiri a na ƙasa, yake da ƙarfi na faɗa aji da control na ayyuka da ƙarfin control ɗin domin isar da wato al'ummar da yake jagoranta ko abin da yake jagoranta zuwa ga hadafin da aka tsara. Ƙasa idan an tsara mata hadafi, jagora shine wanda zai iya jagorancin mutane, ya zamanto yana da ƙarfi. Idan muka ce jagora kowane iri ne, dole ya zama yana da ƙarfi, dole ya zama yana da iko a hannunsa. Wato iko wani abu ne wanda aka riƙe shi a cikin jagora. Shi yasa za mu ga ta'arifi da yawa yayi yawa, an yi identification da yawa kan wane ne jagora. Wasu sun identifying din shi, amma fi yawanci wanda suka identifying din shi sun sanya ƙarfi a cikin al'amuran tafiyar wasu, domin idan ba shi da ƙarfi ba shi jagoranci. Idan zai ce a yi a ƙi, a bari a ƙi bari, wannan ba jagora ba ne, ba sunan shi jagora ba. Ba a jin tsoronsa saboda ba shi da ƙarfi, shi ma ba jagora ba ne. Akwai bambanci da ba a jin tsoronsa yana da ƙarfi kuma zai iya kama idan ya gani, da ba a jin tsoronsa saboda ba shi da ƙarfi. To idan ba ƙarfi ba zai iya tasirin da ake cewa ba. Ƙarfi shine ikon yin abu, ikon yin aiki, ikon tasiri kan wasu, directly ko indirectly, shine ƙarfi. Tasiri kan al'umma indirectly ta hanyar ministries, ko tasiri kan ministries directly, duk shine ƙarfi. Wanda zai iya sanya shi ya canja abin da ya ga dama, ya soya abin da ya ga dama, ya ba da umarnin da ya ga dama. Idan yana so ya zama jagora na gari, sai amfani da wannan ƙarfin nasa hanya ta gari. Ya amfani da ƙarfin dukiyar da ke hannunsa, ƙarfin soja da ke hannunsa, ƙarfin iko da ke hannunsa domin isar da al'umma ta samu amincin tattalin arziki, amincin ilimi, amincin zaman lafiya, amincin lafiya, amincin rayuwa, aminci, aminci, aminci iri-iri. So da haka wannan muhimmi ne sosai. Akwai abubuwan da suke iya ba mutum iko. Yawwa, akwai abubuwa da yawa da suke ba mutum iko. Ɗaya daga cikin abubuwan da suka yi iko ya zamanto makoma. Idan malami ya zamanto makoma wata al'umma da take koma zuwa gare shi, ya zama jagoranta. Ya zamanto wajensa take komawa domin karɓar shirya. Kuma yana da ikon da zai iya bata wannan abin da ta nema. Idan ba shi da ikon wannan, ya zama ba jagora ba. Misali, jahili ne, sai sun ya saka kansa muhallin ilimi. Ya ce ya jagoranci mutane a matsayin malami wanda yake zai ba su ilimi. Sai zamanto duk abin da suka tambaya bai sani ba. Nan take automatically ba shi da kudura, Ta ba su amsa, ba shi da kudura ta jagoranci, ya rushe. Akwai lokaci kudura ana samun ƙarfi, ana samun sa ta doka. Idan doka ta ba da ƙarfi, to shikenan ya zama jagora. Akwai wani lokaci a'a, ƙwarewarsa ce za ta ba shi iko, ya zamanto ya ƙware kuma ya shiga abu har ya tasiri kan saura, ya zamanto yana nuna musu yadda za su yi suna yi, ya zama jagora. Ko da waje ne da aka taru ana zama, sai zamanto mutanen wajen suna da wata sana'a, sai zamanto ba su iya ba, sai zamanto yana nuna musu, suna tambaye shi, suna zuwa su suna gaban shi, wani ya za a yi kaza, wani ya za a yi kaza. Misali gyaran mota, shugaban gareji wanda zai gaya musu ga yadda za su gyara mota, ga yadda za su canja wannan, ga yadda za su buɗe wannan, ya zama jagora. Wani lokaci kuma yana ba su abu ne za su yi aiki, sai zo ya biya su kuɗi, yana jagorantar su akan wannan, ya zama jagora. Wani lokaci zai iya ladabtar da su, yana da kudura, yana da iko na ya ladabtar da su idan sun yi abu, ya zama jagora, kamar uba da 'ya'yansa. So da haka hanyoyin da ake samun iko da ƙarfi suna da yawa. Idan muna so mu zamanto mun samu jagora wanda ya dace, shine jagora wanda zai tasiri. Ya za yi tasiri? Shine wanda zai zamanto ya samu dacewa. Ta ya zai samu dacewa? Shine ya zamanto yana da hanyoyi da sifofi na dacewa da ƙoƙari. So da haka jagora dole ya zamanto yana da irin wannan abubuwa wanda suke masu tasiri. Ya zamanto kudura, yana da ikon nasa, ya same shi ne a kan kansa, ko doka shi ta bashi ikon, ko kuwa saboda ya zama komar mutane akan wani abu ta bashi ikon, ko kuma saboda yana iya ba su doka, ko kuma yana biyan su albashi na ayyukan da suke, ko kuma yana iya faɗakar da su, ko yana iya ladabtar da su. Duk irin wannan zai zama yana tasiri akan mutane domin cimma hadafin da aka tsara, aka gyara, aka rattaba, aka sanya ayyuka ɗaya bayan ɗaya, aka yi control aka yi, sai zama jagora domin cimma hadafi. Wannan shine jagora. To wasu abubuwan har ila yau, akwai abubuwan da suke sa jagora ya zama yana da ƙarfi. Kamar yadda na ce, har yanzu ba mu zo bayanin siffofin jagora ba kamar yadda ya kasance. Muna so kawai mai bayani kan jagoranci da jagora ne a taƙaice. Akwai abubuwan da suke iya ba jagora ƙarfi, ya zamanto ya samu ƙarfi a cikin abubuwan da yake tafiyarwa. Wayannan abubuwan suna da yawa, za mu kawo su daga ciki. Daga ciki akwai siffofinsa. Jagora yana da ƙarfi, to amma ƙarfin tasirinsa na akan kansa, ya zama shi akan kansa yana da wani ƙarfi na tasiri akan mutane. Misali, za mu iya ba da misali, akwai shugabannin da su akan kansu suna da wani tasiri, suna fisgan mutane. Su wannan shugabannin ya suke? Jagorori wanda suna fisgan mutane da kan kansu, suna tasiri a cikin mutane. Wannan za mu iya ba da misali da misali General Buhari, da bai daɗe da shela ba daɗe da shelanta cewa shi ne ya ci shugabancin Najeriya ba. Za mu ga a sifarsa yana da tasiri na abin nan, wato akan mutane, sakamakon sifofin da yake da shi, sifofin yalwar ƙirji, sifofin kaifin tunani, kaifin hankali, fisgan mutane da sifofinsa, ƙasƙantar da kansa da tawazu'insa, wanda hatta da tawazu'insa in ka je za ga sau tari mafi yawancin hatta da wanda suke da'awar ilimi ya fi su, masu ganin ilimin addini ne. Tausayinsa ga al'umma ya fi wayannan da suke kiran kansu malaman addini sau tari. Da irin wannan abubuwan, abin al'umma yana damunsa, ba aljihunsa ba. Idan Buhari ɓangaren malanta ne, baka isa ka ba shi kuɗi domin ya maka addu'a ba a cuci mutane. Amma da yawa mun gani kafin zaɓe irin kuɗin da aka raba misali a jihar Kaduna, ya shi misali a kilif da ya ringa yawo na malamai sun taru suna karanta Yasin, tare sun cewa wancan ɓangaren bai cancanci ya ci gaba da mulkin Najeriya ba, amma suka ci gaba da yi masa addu'o'i, aka ba su kuɗi. Wani ma bai fi ya kashe shi sati ɗaya ba, wani sati biyu ya gama da shi. Wani ya daɗe yana cin sa, muƙaddara ma zai shekara yana ci, sai me ya gama da shi, amma zai addu'a. So da haka ya san kuma cewa ci gaban wancan mai mulkin zai lalata ƙasa ne, amma duk da haka ya ci gaba da yin addu'a. Wannan irin mutum ne, wani irin sakarci ne, wani irin nisanta da Ubangiji ne, Wani irin rashin insaniya ne da rashin mutunci, wani irin ƙarancin jin kan ɗan adam ne za ka yi addu'a wannan zalunci da ake yi tabbata a samun canji? So da haka sufofin jagora, idan ya zama yana da walwalar ƙirji, yana da kaifin hankali, yana tausayin mutane, zai fusgi mutane. Nau'in mu'amalar jagora da mutane zai fusgi mutane. Nau'in gudunmuwar da yake samu daga na ƙasa zai fusgi mutane, zai zama ya bashi ƙarfi. Buhari ya zama shugaban ƙasa, talaka suna son sa, amma ba zai zama ya cimma nasara ba sai talakan sun bashi goyon baya. Kuma wani abin za a yi gyara fa sai talaka ya sha wahala. Wahalar da zai sha domin cimma wani hadafi ne babba. Saboda haka kada ya ga ya sha wahala kaza domin me? Domin gyara al'umma, sannan kuma sai ce zai ja da baya daga taimako. A nan ne ma ya kamata ya dage a gyara tare da shi. Mabiya na ƙasa suna taimaka shugaba ya zama ya ci nasara idan sun ba shi goyon baya da haɗin kai. Kada su bari manya-manyan 'yan mafiya da manya-manyan azzaluman masu shan jinin talaka su maye gurbinsu, su zo su mamaye shi. Su talakawan nan dai su ne za su ba shi haɗin kai, shi ma kuma ya kusanto da su kusa da shi. Wannan shine kawai zai ba jagora nasara. Masu taimaka mishi aiki wanda suke kusa da shi, ministoci, kwamishinoni, 'yan sanda, malamai, kwastam, duk wani wanda yake na kusa da shi, idan ya zamanto yana aiki mai kyau, to jagora zai samu ƙarfi da tasiri da abin nan. Kamar yadda muka ce, da yawa kuskuren irin wa'annan mutanen za a ce jagora ne ko da bai sani ba. So da haka su ne za su taimaka wajen idan suka lalace to za a ce jagora ya lalace ko da bai lalace ba. So da haka dole ya zama yana da dukka, yana da wanda za su bashi labarin duk abin da ke faruwa, domin kada wani ya lalace ya jawo masa la'ana ta mutane alhali shi bai sani ba. Wayanda suke sama da jagora kawan majalisa ko senatorial, ya zamanto sun taimaka jagora ko da ya abin da ba sa so. Idan ya abin ci gaban kasa su kiyaye su. Abin da mutanenmu, musamman ma Najeriya, lalacewa ta kai lalacewa, majalisa da senators abin da suke so shine jagora ya cika aljihunsu da kuɗi, shine jagora mai kyau. In zai kashe mutanen ƙasar nan gaba ɗaya ba za su cire shi ba. Idan kaga sun yi ɓaɓatu ya taɓa su. Saboda haka su sani mutane suna da hankali kuma suna ganin kowa kar, suna ganin mai munafiki, suna ganin wanda maslaha aljihunsa ne. Akwai 'yan kaɗan a ciki bayan Allah masu gaskiya, wanda gaskiya talaka ne suke so, amma aksariya ba haka ba ne. Mu'assasar da ko ma'aikatar da ko cibiyar da kamar foundation ko ƙasa da jagora yake jagoranta, ita ma tana iya ƙarawa masa ƙarfi da ɗaukaka daidai gwargwadon ƙarfin wannan wato management ɗinta, daidai gwargwadon government ɗinta, daidai gwargwadon tsarinta, program ɗinta. So da haka program mai ƙarfi yana ba jagora ƙarfi. Dacewa da jagora ya samu a baya a ayyukan da ya yi suna ba shi jagora ƙarfi, a ce ya dace a ayyukan da ya yi da. Ko ina ji wala Allah mun ba da misali da General Buhari, ba mai kuskure ba, duba da talaka suka a dacewar da a ayyukan da ya gaba ɗaya na gwamnati tun da yake har zuwa yanzu, da dacewar da ya samu dukkan mukaman da ya riƙe manya a rayuwarsa. Wannan ne yasa talaka suka ga wanda yake an jarraba shi na kirki ne suka bi shi. Wannan ma ya samu kamar jihar Kano, irin su Kwankwaso, dacewar da suka samu a tajriba da aka yi musu ya sanya talakawa sun yi ca a kansu, suna son su. Kuma wannan ya sa wasu sun rabu da sunan Kwankwaso sun samu matsayi. So da haka idan ba su yi abin da Kwankwaso ya yi ba, su sani za su sha jifa kuma za su sha la'ana. Amma yanzu idan ya shigo gari, mutane sai dai su murna suna Allah shi albarka. So da haka a gane bambancin irin wayannan mutane da suke mulki da sunan wasu su yi zalunci su abin nan da kuma nagari. Nagari yana samun shakhsiya dan yayi nagari ne. Dan ka rabu da shi, in baka yi abin kirki ba, kai ma za ka zama cikin wanda ake zagi, ake la'anta. Saboda haka a kiyaye sosai. Ba muna cewa dukkan abin da mutane da suka yi ba ko wasu muka yi ba duk ba kuskure ba ne. Na zai yi akwai kurakurai, amma wanda yake mafi kyau, wanda yake shine 99% nasu mai kyau ne, to shikenan ya cinye. 95% ya yi kyau, to ya cinye, shikenan. Ya bambanta da wanda za a ce 10% ne mai kyau, 90 mummuna ne. Wal iyaz billah. Allah ya sa mu dace. A bayan na gaba za mu magana sifofin da ya kamata jagora ya kasance da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.